A duniyarmu kashi na 22, wadda ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar tamu Samina Aliyu. Zuwa lokacin nan fa Ilham ta razana sosai, ganin tana ƙoƙarin ƙarisawa ta rufe ƙofa tana mai faɗin, to ko dai kunnuwana ne, ƙila babu wadda ya dawo daga cikinsu. Bata kai aya ba ta ji ta bangaji mutum, tsoro ne ya kama ta lokaci guda, ƙoƙarin ja da baya ta yi tare da furta, bata iya furta ko da kalma ɗaya ba kai, sai tunanin falak da take. Sai dai kafin ta wani katabus ya tafko ta lokaci guda ya danna mata wani yar tsumman da ke ɗauke da garin magani a hanci. Ƙoƙarin ihu take tana so ta kwaci kanta ta kasa, lokaci guda ƙirjinta ya jikinta ya sake, idanuwanta suka rufe rub. Da sauri Afan ya shure ta ya fice da ita. Kallon mutumin take yi kamar menene, domin idan bata taɓa gani, idan bata ɓata gani ba, tabbas shine ta gani wadda suka cinna wa wuta gidan gonar nan wuta na daɗi. Daga bisani ya biyo ta zai kashe ta. Magana da wani mutum ya soma yi, ai kuwa ta fahimci muryarsa. Da sauri ta buɗe murfin motan ta fito tana dubansa tare da faɗin, wallahi shine, shine, ba kamanni ba ne, shine. Mutanen da suke kai komo cikin kamfani suka soma kallonta tamkar mahaukaciya. Maina tamkar zai sake zawo a wandonsa, a 80 ya samu ya sulale cikin mutane. Da gaske Salma na ƙoƙarin nufo shi. Kankace menene mutane sun taru a wajen. Bata daina kuka ba tana faɗin shine. A birkice Nasir ya ƙariso wajen haɗe da riko ta yake tambayar ta, Salma, me ke faruwa? Wa kika gani? Share hawayenta ta da hannuwa bibbiyu tana girgiza kai tare da faɗin, wallahi soja shine. Na gan shi yanzu a nan ya biyo ni zai kashe ni bayan sun kona gidan gonar. Gaban Nasir ne ya yanke ya faɗi. Saurin rungumar ta ya cikin ƙirjinsa tare da kwantar mata da hankali. Abin na neman juya masa tunani. Kenan Salma ta ga wadda ya kona gidan gonan Alhaji Ali a kamfanin mahaifinsa. Wannan lamari akwai abin dubawa a ciki. To kuma dai koma wane ne? Wace hidima ne ta kawo mutumin kamfanin? Kunyarsa ta ture wuri guda lokaci guda, ga kukan da Salma ke yi tana faɗin shine sanadiyar rabuwarta da mahaifiyarta har ta bar duniya. Tafiyan da ba su yi ba kenan suka zauna a wannan wurin. A ƙasar rumfa suka zauna, tana rungume a jikinsa sai lallashinta yake. Tunda suka shigo gidan gabanta ke faɗuwa. Bata sha mamakin ganin mahaifiyar Fawaz Balarabiya ba, saboda shi ɗin ma haka yake sak Arab. Sai dai ta tausaya mata, ga mace har mace babu hankali. Tuni Falmata ta cika mata gaban Jamila da kayan motsa baki. Fawaz ya burge ta ganin yadda yake kula da mahaifiyarsa. Bai damu da yadda mahaifiyar nasa take ba duk da tana cikin jinyar taɓin hankali. Lokaci guda ta jinjina wa hankali irin na Fawaz. Ya dube ta yadda take wani shan yin ƙasa da kai. Murmushi yayi kana ya ce, ki saki jikinki, daɗi baya nan da kun gaisa. Jamila ta yi murmushi ta ce, na ji daɗi ma da baya nan don kunya nake ji. Fawaz ya murmusa ya ce, kar ki damu, ni daɗi na tamkar abokina ne. Amshuwa ke ma zai ɗauke ki tamkar ɗiya. Ta ɗan yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. What? You are crazy, Maina. Garin yaya ka bari ta ganka? Ya tambaye shi yana zura riga domin fitowarsa kenan daga wanka. Daga ɗaya ɓangaren Maina ya ce, mai gida, wallahi ita da Nasir suka zo kamfanin. Ni kaina ban san me ya kawo Nasir kamfanin a daidai wannan lokacin ba. Na tsorata da ganin su ba kaɗan ba. Alhaji Kabir ya furzar da iska ya ce, lallai kam Maina, to lallai ka ɓace daga wurin, gani nan zuwa yanzun nan. Daga haka sauri sauri ya ƙarisa shirin sa ya sauko. Jamila na ba wa Anti Saudat abinci a baki, Fawaz na riƙe da plate gwanin sha'awa idan ka gansu. Daidai lokacin da Alhaji Kabir ke saukowa daga bene, ta ya tsaya yana hango su fuskokinsu da annuri. Bakinsa bai furta komai ba sai bebinsa. Kasa ci gaba da tafiya yayi, da sauri kirjinsa ke bugu. Lokaci guda Fawaz ya ɗago yana duban mahaifin nasa. Murmushi ya yi haɗi da miƙewa kafin ya nufo sa yana faɗin, Dad, na yi tsammanin ka fice don ban ga motar ka ba. Jin ya ambaci Dad ya sa Jamila saurin ɗagowa tana duban su. Lokaci guda cokalin da ke hannunta ya faɗi ƙasa. Kasa gaskata abin da idanuwanta suke shirin gane mata da abin da ke shirin faruwa take yi. A'a, me ke faruwa ne? Ko dai kamanni ne? Kai ba dai Alhaji Kabir ba ne baban Fawaz. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama Alhaji Kabir shine mahaifin Fawaz. A yanzu ta fara tunani a asibiti tabbas ta ji ana kiran.
Fawaz da Dr. Santana. A yanzu abubuwa da dama suka fara dawowa a kwanyarta. Bata kawo haka ba saboda ko kaɗan Fawaz baya kama da Alhaji Kabir. Kenan mahaifiyarsa zuriyan ya ɗauko. Jiri ne ke neman kada ta daga zaune. A ɓangaren Alhaji Kabir, bai amsa wa Fawaz ba sai zufa da ke keto masa ta ko ina. Me ke shirin faruwa ne? Me ya kawo bebinsa gidansa, gidan shi? Yana wannan tunani ya ji muryar Fawaz na faɗin, "Dad, finally na kawo maka ita, ka ƙarisa ku gaisa." Murmushi ne akan fuskan Fawaz inda ya jawo hannun mahaifinsa zuwa falo. Bibbiyu Alhaji Kabir ya so magani yayin da Jamila ke zaune tamkar wacce aka dasa. Idan da za a yanka naman jikinta ba za a yi jini ba, na tsammanin jini zai fito saboda tsabar yadda komai na jikinta ya ɗauke. Da za a ce mata mafarki take ba gaskiya ba ne, da za ta so haka. Alhaji Kabir abokin lalatanta, mahaifin saurayin da take so, wadda ta ci burin aura. Allah ka sa ba gaskiya ba ne, Allah ka sa na farka daga wannan mummunan mafarkin. Kamar daga sama ta ji muryar Fawaz yana faɗin, "Jamila, ga Dad ya sauko, ashe bai fice ba, da rabon za ku gaisa." Ƙaƙalo murmushi ta yi wadda ya fi kama da yaƙe, ta fara shiga sunne kai tana ƙoƙarin haɗo kalaman da za ta yi amfani da su wajen gaishe da daɗin Fawaz. Alhaji Kabir kuwa zuciyarsa sai tiriri take, da ƙyar ya amsa wa Jamila. Fawaz ya dubi mahaifinsa ya ga baki ɗaya tamkar ba a hayyacinsa yake ba, a hankali ya furta, "Daddy, are you okay?" Alhaji Kabir ya yi murmushi wadda Hausawa ke kira da yaƙe kai tsaye kafin ya ce, "La la lafiya, lafiya son. Eh, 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 ba shakka ka zaɓo mace mai kunya. Gashi ta kasa ɗago kanta mu gaisa sosai." Ya ƙarishe yana ci gaba da murmushin yaƙe. Fawaz ya murmusa ya ce, "Ai Dad, ba mu ma yi zaton za mu same ka a gida ba, don sosai take kunyar ka." Yo dole ta ji kunya ta mana. Ta bi ni kuma ta bi ɗana, abin sai ya masa yawa ai, cewar Alhaji Kabir a zuciyarsa. Anti Saudat ce ta soma motsawa baya tun da ta ga Alhaji Kabir take ja baya a falon ɗin. Ta fara murda 'yan yatsunta a hankali, lokaci guda ta rarumo filon da ke gefenta ta fara hurgin Alhaji Kabir da shi kafin Fawaz ya cin mata. Alhaji Kabir ya cin mata ya riƙe ta gam yana mai faɗi ma Fawaz, "Ka je ka kira inna, kar ka damu, ka ji da baƙuwar mu, za mu kula da ita." Da sauri ya miƙe tare da faɗin, "To Daddy." Sai da ya dubi Jamila kana ya ce, "I will be back." Bata samu zarafin amsa masa ba, jinjina kai kawai ta yi tamkar wadda yake jira Fawaz ɗin ya fice. Ya sake Saudat ya ƙariso gaban Jamila da ke ja da baya, kafin ta yi wani katabus ya cafko ta. Jamila ko tuni jikinta ya soma rawa tamkar mazari. A hankali ta furta, "Don Allah ka yi min rai, ka sake ni, kada Fawaz ya shigo ya same mu a haka." Murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "Baby, kin wahalar da ni da yawa. Na faɗa miki ba za ki iya tsere min ba. You are mine." Bai jira cewar ta ba, ya matse fuskar ta ya fara kissing ɗinta. Lokaci guda ta hankaɗe shi, hawaye yana zuba daga idonta. Da sauri ta miƙe ta shuri jakarta ta nufi ƙofa. Ganin Anti Saudat na rarumo abu za ta runtuma masa ne yasa bai bi bayan Jamila ba, wacce ta fice cikin tsananin tashin hankali. A tare Fawaz da Inna suka shigo. Fawaz ya yi mamakin rashin ganin Jamila da bai yi ba. Kan mahaifiyarsa ya ƙarisa yana ƙoƙarin taimakawa mahaifin nasa yana tambayarsa Jamila. Babu kunya ya fara tsarawa Fawaz ƙarya. "San my son, ta ji tsoron mahaifiyarka sosai ne yasa ta tashi ta tafi." Fawaz gani yake, "A gani na ka ajiye maganar aure gefe sai mahaifiyarka ta samu lafiya. Kaga a garin hakan ne abubuwa duk za su riƙa rugujewa, budurwayenka su guje maka. Ka bari mahaifiyarka ta samu lafiya fes." Inna bin su da ido take, zuciyarta kuwa haushin Kabir take ji. Ta yaya zai soma addu'ar waraka ga Saudat? Ai idan Saudat ta warke, tana jin wani takaici ba kaɗan ba. Ai Saudat da waraka sai dai in a lahira. Fawaz miƙewa ya da sauri tare da faɗin, "Daddy, bari bi bayanta, ni na kawo ta, ni ya kamata in maida ta." Bai kai aya ba Anti Saudat ta zube. Fawaz ya yi saurin durƙusawa yana jijjiga mahaifiyar nasa. Lokaci guda yake duban mahaifinsa yana faɗin, "Daddy, ka kira layin likitanta." Ya ce, "Son, yanzu ma kuwa." Da sauri Alhaji Kabir ya fice, a ɗari ya fice daga gate ɗin gidan da sauri sauri, gudu gudu, yana neman hanyar da Jamila ta bi. Abinka da gudun maras hayaniya, unguwa maras hayaniya, sai can ya hange ta. Sauri take tana neman abin hawa, ga hawaye sharkaf a idonta, kuka take tamkar ranta zai fice. Da sauri ya cin mata ya jawo hannunta, kuka take tana ƙoƙarin ƙwatar kanta tare da faɗin, "Ka sake ni, na tsane ka, na tsane ka."
Na tsani saninka da na yi a rayuwa. Allah ya isa shigowa rayuwata da kai. Bata kai aya ba ya ɗauke ta da wawan mari, finciko ta yi suka makale cikin ɗan wani lungu. Yana wani huci yana duban ta kafin ya ce, "How dare you? Just ni kike faɗa wa wannan? Ta ya zaki so ma soyayya da ɗana wadda shine komai nawa a rayuwa? Kin yi hauka ne, Jamila? Ta yaya zaki so ma soyayya da Fawaz?" Ya ƙarishe yana shaƙe mata wuya a jikin matsin garu. Kuka take tana girgiza masa kai. Da ƙyar ya sassauta mata riƙon da ya mata, jin numfashinta na neman ɗaukewa. Cikin ƙaraji ya yake faɗin, "Kin isa? Kin san ina son ki, soyayyar da ban taɓa yi ma wata ƴa mace ba. Me yasa kika bar ni? Ina tunanin kin bar ni ne saboda wani namiji daban, ashe saboda ɗana ne. You are in love with my son. Why, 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 baby? You know how much I love you. You can't do this to me. No, no, ba zai yiwu ba. Ke da Fawaz, na fi ƙaunar ku fiye da komai a duniyar mu. Ina son ku dukan ku biyu. Ba zan iya rabuwa da ɗaya daga cikin ku ba. Idan da da hali in kashe Fawaz, in dai da ina da hali in kashe Fawaz har lahira, to lallai kam zan yi akan soyayyar da nake miki. Alƙawari ne ga duk mutumin da kika bar ni saboda shi zan kashe shi. Me yasa, me yasa sai ɗana?" Ya ƙarishe hawayen taurin rai na zubowa daga idonsa. Lokaci guda ya soma ƙoƙarin kai mata sumbata. Da sauri ta hankaɗe shi gefe a hannu. Hawaye yana ci gaba da kwaranya mata tana faɗin, "Na canza a lokacin da canjin bai min amfani ba. Na canza rayuwata saboda soyayyar da nake ma Fawaz. Wallahi, wallahi ban taɓa sanin Fawaz ɗanka ba ne, saboda ku ɗin ba ku da kama, ba ku da abu ko guda da zai nuna wadda ya haɗa ku ta hanyar halayya ko kamanni. Na tsane ka, na tsane kaina. The last thing kuma a rayuwata shine a halin yanzu abin da zan kuma ƙara tsana shine ka cutar da Fawaz. Bai cancanci haka ba, yana da zuciya mai kyau. Ka cuce ni. Za ki yi min shiru ko kuma sai na tattaka ki a nan? Ki daina faɗin kina son wani a gabana, musamman ma Fawaz. Kar ki kuskura ki ƙara kiran sunan ɗana. Ɗana tsarkakakke ne, bai cancanci mace irin ki ba. Jamila, kin ji na rantse, idan baki fita daga hanyar Fawaz ba, I will tell him everything, every single thing da muka aikata between us. Ina mai shawartar ki mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba haka ba, za ki shiga kunci mafi muni a duniyar mu." Ya kare shi yana mai murmushi da gefen bakinsa. Lokaci guda yake wasa da yatsun hannunsa a wuyanta. Da sauri ta ture shi ta yi gefe guda tana mai huci. Watsa masa mugun kallo na kyama ta yi kafin ta ce, "Ko babu Fawaz, alkawari ne ba zan ƙara komawa rayuwar dadiro ba. Na canza wa kaina har abada insha Allahu. Da sannu za ka girbi abin da ka shuka." Daga haka ta shige. Kan ta yi nisa ya ƙara shan gaban ta ya finciko ta. Ta faɗo jikinsa yana huci yake faɗin, "Baby, idan kika ga kin rabu da ni na rabu da ke, to mutuwa kika yi ko kuma ni na mutu. Amma a halin yanzu asfa ina numfashi a duniyar mu, to da ke zan rayu. Kuma kin ji na rantse, idan baki hankali ba zan gaya wa Fawaz wace ce ki." Yana kaiwa nan ya zaro wayarsa daga aljihu, ya ciro wata sim ya sa a ciki, haɗi da miƙa mata wayar. Lokaci guda ya ce, "Oya, take this, za mu yi magana." Kin karɓa ta sai kallon tsanan da take watsa masa, har lokacin hawaye yana zubo mata. Murmushi ya haɗi da shafo haɓarsa wadda ɗabi'arsa ce, kana ya finciko jakarta ya sa mata wayar ya ce, "Wannan wayar ni da ke ne kaɗai, mu biyu kawai nake so mu dinga magana da ita. Babban kuskuren da zaki yi shine tunanin guje min. Na san idan kina da sauran kunya, Fawaz kan babu idanun da zaki sake haɗawa da shi." Daga haka murmushin shi ya sake na gefen baki kafin ya hura mata, ya ɗora mata kiss a saman tafin hannunsa, ya huro mata kiss ka ya ce, "I love you, I love you, baby." Daga haka ya juya da sauri ya fice daga lungun. Baki ɗaya Jamila duniyar ne ta fara juya mata, bata san lokacin ta durƙusa kan gwiwanta ba, ta fara rusa wani irin kukan da bata san tana yin shi ba a rayuwarta. Duka biyu hannunta na kanta. Kai tsaye gidansa ya kai ta, ya san idan ya fice da ita daga barikinsu yau za a samu ero. Kan gadonsa ɗakinsa ya kai ta ya kwantar da ita. Ya zauna a kan gefen gadon yana ƙare mata kallo har lokacin bata farfaɗo ba. Ya jima yana kallon ta kan ya miƙe ya rufe kowane shashi, windo da ƙofa na ɗakin, sai da ya rufe ko ina ya sa AC haɗi da hura garin hodar a cikin ɗakin saboda ta sake shaƙa ta jima a baccinta. Daga haka ya ficewarsa ya nufi ofishinsu. Tambayoyi da dama game da mutumin nan Nasir ya mata, kan daga bisani ya umarci security da su sa idanu sosai, idan sun ga mutumi mai zubin bayanin da Salma ta yi, daga bisani su sanar masa a kama shi.
Nan ya wuce asibiti. Salma ta tausaya wa Daɗi, sai da aka ba su wani kaya irin na likitoci suka sa na shiga tiyata room, sannan hatta Salma sai da ta sa aka bi su suka wuce inda Daɗi yake kwance. Sautin na'uran bature ne kaɗai ke aiki. Idanunsa a limshe, na'uran ne ke taimakawa numfashin da ke manne a hancinsa. Allah sarki Daɗi, idan ka gansa dole ka tausaya masa. Ganin Salma ta yi hawaye ne yasa Nasir ya zo dab da ita ya kamo kafaɗinta ya rungume ta. A hankali ta ɗaga kai tana dubansa, murmushi ya sakar mata ya girgiza kai alamun kada ta yi kuka. Murmushi ita ma ta ƙaƙalo tana mai jinjina kai, domin ko duk lokacin da jikinsu ya haɗu waje guda wani yanayi mara fasaltuwa take tsintar kanta wadda ba za ta so su rabu ba. Sai da ta sha kuka kafin mai isar ta kafin ta ajiye wayar nan a ƙasa, ta ɗauki dutse ta dandatsa wayar iya ƙarfinta, sai da ta yi rugu-rugu da wayar ɗin wanda Alhaji Kabir ya bata kafin ma ta nemi a daidaita ta shige. Zuciyarta a cunkushe take, rayuwarta da takaici da yake ciki take ji. Mamaki ne ya cika Momi, domin tun daga waje take jin sautin kukan Falak. A 80 ko ta tura ƙofar ɗaki ta shige cikin sauri. Wani kayan mamaki shine ganin Falak da ta yi ita kaɗai a zaune a saman katifa sai kuka take har da shan zuciya alamun ta ci kuka. Da sauri Momi ta ƙarisa haɗi da ɗaura ta kan kafaɗarta tana lallashi, shiru abinki baby. Shine suka bar ki ke kaɗai, na ɗauka za su same ni ma. Ta ƙarishe tana jijjiga Falak, inda kira Momi ta fara doka wa Jamila da Ilham, bata ji muryar ko mutum ɗaya daga cikinsu ba. A'a, to ta san dai da za ta fice aiki duka ta bar Jamila da Ilham, to amma ko bayi za su shiga, dukansu biyu za su shiga kenan? To ko dai fita suka yi ne? Ta tambayi kanta a fili, bata kai ga samo amsar ba ta ji ƙaran turo ƙofa da sauri. Yanayin da ta ga Jamila a ciki ne yasa ta sanyin jiki kan ta samu zarafin tambayar ta lafiya. Jamila ta zube tana wani kuka wadda zuciyarta na ƙuna, jikinta ya yi sanyi ganin kukan da Jamila ke tamkar wacce aka mata mutuwa. Kafin ta samu damar lallashinta take tambayar ta me ya faru, har dai sai da ta ƙare da zuba wa sarautar Allah idanu. Shaf sai ta manta da batun rashin ganin Ilham da bata yi ba. A daidai Maiduguri bypass dab da Awala Hotel motar su ta tsaya, suna hanyar su na dawowa komawa Iyafas. Dama garin ta yi baƙi ƙirin saboda hadirin da ya rufe ko'ina, mutane sai gudu suke suna neman mafaka. Hadirin da ya haɗu a garin kankace menene ruwa ya kece tamkar da bakin ƙwarya. Lokaci guda aka soma iska mai ƙarfin gaske. Hankulan mutane ya tashi, masu abin hawa suna fakin suna neman wajen fakewa. Gaba ɗaya tsoro ya cika Salma, domin wannan ruwa da iska bata taɓa ganin irinsa ba. Hankalin Nasir ya tashi ganin yadda firgici da tsoro suka nuna a fuskarta. Kan ya samu zarafin magana suka ji hon ɗin, wayo Allah, fol ɗin wutan da ke gefen su ya faɗo da ƙarfin gaske. Nan Salma ta sa ƙara, bata san lokacin da ta faɗa jikin Nasir ba, ta rufe jikinta da ƙirjinsa yana karanto inna lillahi. Lokaci guda duk wani abin da zai ɗauka na motar kafin ya buɗe musu ya ce da ita ta zauna su fice. Soja, ina za mu je? Ta tambaye shi murya na rawa. Jaket ɗinsa ya kawo wadda ke ajiye a bayan mota, ya ɗauka ya rufa mata ya ce, ki zauna a nan, hadiri zaman mu a nan hatsari ne Salma, za mu nemi wajen fakewa. Tana kankame a jikinsa suka nufi cikin hotel ɗin domin fakewa. Jamila ko kukan nan ya isa haka dan Allah, ki min bayanin me ke faruwa ne, cewar Momi ce wacce baki ɗaya damuwa na fuskarta. Bayan hannunta ta sa ta share hawaye, cikin kuka take faɗin, Momi, rayuwa ce na rayuwar ce duka na tsana, na tsani wannan rayuwar Momi, mutuwa ta fiye min alkhairi a yanzu. Bata kai aya ba ta yi saurin sa hannu haɗi da toshe bakinta. Da tsananin tashin hankali Momi ke faɗin, kul Jamila, kar na ƙara jin makamancin wannan magana daga bakinki. Kin san kuwa haramun ne bawa ya dinga addu'ar yanke rayuwa wa kansa? Ko me ya sami bawa ya fawwala wa Ubangiji lamarinsa, ya dinga faɗin kalmar da ba wai ya dinga faɗin kalmar da ta zo bakinsa ba. Kowane irin rayuwa ka tsinci kanka a cikin duniyar mu nan, to ko babu shakka jarabawa ne daga mahalicinmu, walau na jin daɗi ko akasinsa. Faɗa min me ke faruwa. Maimakon ta amsa mata tambayar ta sai kawai ƙara tuntsirewa da kuka da ta yi. Zuwa lokacin zuciyar Momi ta karaya. Ilham ce ta faɗo mata are, cikin murya mai cike da tashin hankali take faɗi, Ilham ce? To ina Ilham? Me ya same ta? Faɗa min ina take. Dubanta Jamila ta yi da mamaki tamkar wacce aka tsinkaya ta miƙe aka tsikara, ta miƙe da gudu tana duba lungu da saƙo na gidan. Lokaci guda Momi ta take mata baya. Dubanta take hawaye na zubo mata, ta ce, Momi, Ina Ilham?" Momin ma da mamaki take duban Jamila, kana ta girgiza kai tare da faɗin, "Jamila, to ai ke zan tambaya ina Ilham, domin tare na barku a gida. Lokacin da na dawo daga asibiti ban tarar da kowa a gidan nan ba sai Falak wadda ta ci kukanta har ta gaji." Momi bata kai aya ba Jamila ta soma ganin jini zuwa na neman kada ta. Murya har rawa yake tana faɗin, "A a a a a a a a momi, ba tare da Ilham na fita ba, na bar su a gida ita da Falak. Wallahi wallahi na bar su a gida ita da Falak, ban fita da ita ba, a gida na bar su wallahi. Na san ba za ta fita ta bar ta ita kaɗai ba, mu duba dai." Da sauri momi ta aza Falak a baya tamkar menene. Ruwa ake kamar da bakin ƙwarya, don haka suka fice bakin gate. Ƙarshe dai sauke Falak ta yi ta miƙa wa Jamila tana faɗin, "Bara in tambayo masu tsaron gate ko sun ga fitarta." Jamila kam ina bata samu zarafin amsa mata ba sai buɗe ƙofa da take tana kiran sunan Ilham. An jima ana ruwa, zuwa wannan lokaci ruwan nan na ana ta faman sheƙawa. Tari Ilham ta soma tana ƙoƙarin miƙewa, sai ji ta hannunta da ƙafafuwanta suna ɗaure. Ta jijjiga tana ƙoƙarin neman hanya. Ina ji ta yi ko gizau ta kasa daga ɗaurin da aka mata. Lokaci guda abin da ya faru ya fara dawowa kwanyarta, bata san lokacin da kuka ya subuce mata ba. A tamanin Afan ya shigo ɗakin yana watsa mata mugun kallo, inda ya ɗauke ta da wani wawan mari cikin yanayi na canza murya, duk da baya tunanin za ta iya fahimtar muryarsa yake faɗin, "Kimin shiru shegiya makauniyar banza." Ilham da marin nan ya shige ta, don har shatin yatsun Afan sun fito a fuskanta. Girgiza kai ta yi tare da daɗa buɗe idanunta masu zubar da hawaye take faɗin, "Wane ne kai? Don Allah waye kai? Me na yi maka bawan Allah? Ka tausaya min, kada ka cutar da ni." Maimakon ta ji maganarsa sai saukan wani mari da ta ji lokaci guda ta soma ji kanta yana ɗaurewa. Take ya ɗaure mata baki da wani tsumma. Kokuwa take ƙoƙarin yi da shi ta kasa, duk da rawan da jikinta ke yi, sai da ya rufe mata baki da tsumma kan ya zauna nesa da ita. Ya dube ta yanda take kuka sosai, tana son magana ko ihu. Murmushi yayi lokaci guda ya tuno da kalan damuwar da Salma za ta shiga idan ta fahimci ta rasa ‘yar uwarta, wadda ya san Nasir ya rasa kwanciyar hankali kenan daga shi har ita sun rasa farin ciki. A ransa yake furtawa, "Zan lalata rayuwarku a duniyarmu." Har lokacin da muryarsa da muryar da ba tasa ba yake ci gaba da faɗi, "Idan baki min shiru ba zan ƙarisa fashe gwalagwalan idanun nan naki masu mai na mai da ke makauniyar gaske." Ya ƙarishe yana mai ƙura mata idanu. Lokaci guda ya ji ta yi shiru, ta daina ƙoƙarin ihun da take, sai shan zuciya da take, idanunta na zub da hawaye. Afan ya ƙura mata idanu wanda take ta faman juya idanunta yana ci gaba da kwararar hawaye. Daga nan ya miƙe ya fice daga ɗakin, ya dawo falo haɗi da kunna TV. Hankali kwance kwanta bisa doguwar kujera yana kallo. Ilham kuwa sai da ta firgita jin ƙarar rufe ƙofa da aka yi, ta sake tsurewa, sai faman ƙoƙarin murza hannunta take da cikin ɗaurin da ya mata. Hannuwanta duk sun yi roɗe-roɗe alamun ja jini ya taru. Jin kaɗan ta kasa ɓalle ɗaurin da ya mata ne sa ta ta zube a wajen tana ci gaba da zub da hawaye. Tunanin ƴan uwanta ne cika mata zuciya. Lokaci guda ta fara jero addu'o'in tsari da duk suka zo zuciyarta. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Samina Aliyu a duniyar mu. Sun jima suna reception ɗin hotel. Salma tana nan a jikinsa ta tura kanta a jaket ɗin, shi ko sai faman murza hannunsa yake saboda sanyi wadda ya sauka a garin lokaci guda. Lokaci zuwa lokaci yake miƙewa ya leƙa windo ko ruwan ya tsaya, duk da dai yana jin ƙaran zubar ruwan, alamun ba mai tsayuwa nan kusa ba ne. Magariba ta kawo kai, baki ɗaya hankalinsa bai kwanta ba ganin yadda baki ɗaya Salma ta takure waje ɗaya, tsoro ne ya bayyana a tare da ita. Ya san duk yadda aka yi ta soma jin yunwa. Ya ƙariso kusa da ita ya dube ta tamkar ba zai ce komai ba. Ya zauna dab da ita, muryan shi can ƙasa yake faɗin, "Kina jin yunwa ne?" Girgiza masa kai ta na neman hawaye yana son zubo mata. Baki ɗaya tunda aka soma ruwan nan tunanin ƴan uwanta ke damunta, baki ɗaya gani take wani abu ne ya same su, ji take tana son ganin su. Muryar ta tamkar za ta yi ihu take cewa, "Soja, gida nake son zuwa." Ya shafi sumar kansa wadda har lokacin da danshi ruwa haɗi da furzar da iska, ya ɗan muskuta ya zaro wayarsa da ke aljihun sa yana mai faɗin, "Kwantar da hankalinki, bara na kira a zo a ɗauke mu." Birki yayi da maganarsa ganin wayarsa ta mutu babu caji. "Ya salam," ya furta a hankali. A razane take dubansa kafin ta ce, "Soja, lafiya?" Murmushi yayi ya ce, "Lafiya lau, wayar ce ma ta mutu ba caji.
Kin gane, barin tambayi receptionist ɗin nan ko zan samu wajen. Bai kai aya ba Salma ta katse shi da faɗin, "Soja, bana so ka tambayi waɗannan 'yan matan waya. Kawai mu jira dai a ida ruwan nan mu tafi." Kallon mamaki yake binta da shi, mai hakan yake nufi? Salma ba ta so ya ari wayan 'yan matan da ke aiki a hotel? Dan murmushi da gefen baki, don haka sai ya ji zuciyarsa na masa wani sanyi. Shafa sumarsa ya yana mai tunanin maganarta. Ganin ya mata ƙuru ne ya sa ta jin kunya. A hankali ta yi ƙasa da kai. Lokaci guda ruwa ya sake kecewa tamkar da bakin ƙwarya. Ƙaran tashin rufin kwano da kake ji ne daga gari, hadiri da kuma tsawon da ake yi. Bishiyoyi kansu sai da suka faɗo, wasu suka faffaɗi. Lokacin da gari ya samu wani yanayi, inda ya samu waya ma zai wuya a ce sun iya fita su hau kwalta a wannan ruwa da iskan da ake tamkar menene. Agogon hannunsa ya duba, 7 saura, magariba ma ba su yi ba. Ya dube ta inda ta toshe kunnuwanta baki ɗaya. A hankali ya ɗan rankwafo dab da ita saboda ƙarar ruwan da ke zuba wadda ya sa ba za ta ji maganarsa daga nesa ba. Setin kunnenta ya zo yake faɗa mata, "Yana da kyau fa mu samu mu je mu samu mafaka wanda ya fi wannan da muke ciki yanzu." Saurin ɗago idanu ta yi ta dube shi, fuskanta dab da nata, ƙirjinta ne wani irin bugawa. Ta sauke kanta ƙasa ba tare da ta furta komai ba. Ya sa hannu ya ɗago fuskanta kaɗan ya ce, "I will be back." Bai jira cewar ta ba ya nufi reception ɗin nan. Salma ta yi bi shi da kallo, ƙirjinta na faman lugudan bugu. Bayan shuɗewar su daƙiƙai, Nasir ya dawo inda ya barta, hannunsa riƙe da ke hannunsa ya ɗauki handbag ɗinta kafin ya ce, "Taso mu je ki sallah ki canza jikakkun kayan nan." Salma a ɗari ta zaro idanu tana dubansa. Lokaci guda ta ce, "Na'am, iye iye?" Sai muzurai take. Murmushi Nasir ya yi kafin ya ce, "Na soma yin gaba kenan, zaki cin mini?" Ya ƙarishe yana magana da sigan wasa. Ga ƙasar rigar ta har ɗiga yake tamkar wacce aka dasa, haka ta zauna a wajen. Dan murmushi kawai yayi kafin ya ce, "Kin ga ki taso mu je. Mura zai kama ki in kika zauna da jiƙaƙƙun kayan nan." Tamkar wacce ruwa ya shanye ta haka ta miƙe take bin sa, yayin da mutanen reception sai kallon su suke. Salma baki ɗaya sai tsarguwa take da kallon da suke mata, kamar kallon yar iska suke mata, tunda dai an ce nan hotel ne. Second floor ɗakin yake, tas-tas da shi, ko ina a gyare. Kasa shiga ta sai da Nasir ya shiga yana bakin ƙofa. Karkatowa ya dube ta inda take raba idanu. "Salma, shigo mana." Ya faɗi haka haɗi da cire agogonsa. "Soja, ni dai tsoron ɗakin hotel nake ji, ana ruwan sama kada tsawa ya faɗo min." Ta yi magana haɗi da ware idanunta. Ta ba wa Nasir dariya, bai yi dariya ba ko kaɗan. A taƙaice, "Kar ki damu, ba sabo kike ba, ba sabo kika zo yi ba, ai ba zai faɗo miki ba. Maza ki bar wannan maganan ki shigo abinki." Ya faɗi haka yana ci gaba da abin da yake. Sai da ta shigo ɗakin sai ta tsaya sororo a ɗakin. Nasir ya ɗago ya dube ta. "Salma, are you okay?" Ya tambaye ta yana mai miƙewa tsaye. Murmushin yaƙe ta tana ɗan gyara tsayuwa ta ce, "Na ɗauka za ka fice ne." Zaro idanunsa waje ya ɗan langwabar da kai ya ce, "Salma, na fice kuma? Wayyo Allah, ba za ki ara min ɗakin naki ba ni ma na ɗan fake a ciki?" Kunyarsa kawai ta ji ba kaɗan ba wadda ya sa ta sunkuyar da kai ƙasa. Nasir ko ya shige ban ɗaki domin ɗauro alwala. "Wayyo Allah sojana, wallahi kunyarka nake ji." Ta faɗi haka a hankali kanta takure can ƙarshen ɗaki. Tana kallon sa ya fito daga bayi, hannun rigarsa a naɗe. Kwantattun suman da ke hannun sannan ne sun kwanta luf, hasken fatarsa ya ƙara fitowa, gabanta ya faɗi. Warware hannun rigar yake ba tare da ya dube ta bai ce, "Zan sauka ƙasa na yi sallah. Ke ma ki shiga ki alwala, zan kawo miki riga ki canja saboda kar sanyi ya kama ki." Har ya fice bata dawo daidai ba. Cap, san lalle ma soja. Ita ce za ta cire kaya a ɗakin hotel sai ka ce arniya. Ai wallahi sai dai uwar mura ma ya kama ta. Ta faɗi haka a zuciyarta. Lokaci guda ta miƙe ta cire jaket ɗin da ya sa mata wadda ta jingina masa a wata hanga kafin ta nufi banɗaki don ɗauro alwala. Ta windon gidansa yake leko su Momi Lami tare da wasu sojoji suna jinjina lamarin. A 80 ya miƙe ya daika ɗakin da Ilham ke ciki. Har lokacin tana nan a kwance saman kafet, hannayenta hawayen idanuwanta har sun bushe. Murmushi yayi kafin ya jawo ƙofa ya rufe. Windo ya sake komawa yana leƙen su Momi, wannan karan har da Jamila suna tsaye cikin lema, da alama ba su jin ko ruwan da ake yin nan, domin kiris ya rage bai ɗaga su sama ba.
Har ma da lemarsu. Sojojin nan kuwa suna sanye cikin rigunan ruwa riƙe da tocila hannayensu duka da hasken wutar lantarkin da ya gauraye bariki. Gurin su ya nufo, hanyar gidansa da suka nufo ne yasa ya miƙe haɗi da kimtsa kansa. Lokaci guda ya kunna talabijin, zaka rantse kallo yake da gaske, yana sauraron sanda suka masa nokin. Wayyo Allah, wannan takaitacce kenan. Duka duka shi ma nan zan dakata, ba tare suke ba, a huta lafiya.